To muna Allah wadai da wannan abin, sannan muna cewa ya kamata su sake shi. Sannan idan suna zarginsa da wani laifi su tuhume shi a gurfanar da shi a gaban kotu, ya je ya fuskanci shari'a. Sannan mu muna da kakkausan suka, sannan muna ganin ana yi masa wannan bita da kullun ne saboda ayyukan da ya yi na yaƙi da cin hanci da rashawa da bankaɗo badakala iri-iri a gwamnatin jihar Kano da ta gabata. Don haka ya kamata su sani akan cewa kowa ya san abin da yake faruwa, kuma ya kamata su daina, domin ba wanda ya fi ƙarfin doka, ko shi IG ɗin bai fi ƙarfin doka ba.
To kai tsaye muna tare da Malam Isa Sunusi, babban daraktar ƙungiyar Amnesty International Nigeria mai fafutukar kare haƙƙin ɗan Adam. Malam Isa Sunusi, kun fitar da wata sanarwa kan kamin da 'yan sanda suka yi wa tsohon shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano. Kamar me wannan sanarwar ta ƙunsa?
To wannan sanarwa abin da take cewa shine muna Allah wadai da babbar murya da kamun da aka yi wa shi wannan lauya Muhuyi Magaji a ofishinsa ranar Juma'a, wato jiya kenan, kuma an masa kamu ne na wulakanci da cin mutunci da nuna ƙarfin iko wanda yake ya saba wa doka. Mu muna ganin cewa bai kamata Najeriya a matsayin da take ciki a yanzu mutane su riƙa amfani da ofishinsu ko alaƙarsu da masu mulki ko kuma da ƙarfin ikonsu suna cin mutuncin mutane ba. Idan ana zarginsa da wani laifi to kamata ya a gayyace shi ya je ya yi bayani ya dawo. Idan ya ƙi zuwa a tura mai takarda, sannan kuma a bi ƙa'ida a tabbatar da cewa idan ana neman bayanai a wurinsa a yi. To amma irin wannan abun da ake yi, a yi amfani da 'yan sanda kuma a yi amfani da ofishin Speto Janar na 'yan sanda ana wulaƙanta mutane saboda dalilai na siyasa, wannan muna ganin cewa bai dace ba. Ya kamata kowa wanda ya san mutuncin ƙasa da mutuncin doka da oda ya Allah wadai da wannan abu da aka yi wa shi wannan bawan Allah.
To Malam Isa Sunusi, baka tunanin kamar su jami'an tsaron kasancewar sun san doka sun bi duk waɗannan matakan na gayyatar sa da tura masa takarda bai je ba ne shi yasa aka kama shi?
To ai sai su yi bayani a ina ne suka tura masa, wace takarda suka tura mai. Kar ka manta fa cewa a watan Janairu an masa irin wannan wulakancin. Ba wai wani abu ne sabo ba, kuma mu 'yan Najeriya ne mun san idan har ana so a wulaƙanta mutum ga abin da ake yi. Wannan abin da suka yi bai da wata alaka da doka. Sannan bai taɓa cewa ba zai je shi ya amsa tambayoyin da suka masa ba. Saboda haka mu muna gani akan cewa wannan mataki da suka ɗauka mataki ne kawai na nuna isa da nuna cewa su za su iya yin abin da suka ga dama, babu wanda ya isa ya musu abin da ya kamata, sannan ba wanda ya isa ya ce musu sun saba doka, shi yasa suke yin wannan abin. Sannan ya kamata mutane su sani akan cewa idan har za a yi wa mutum ɗaya a sha, a yi wa mutum biyu a sha, to wata rana kana tafiya ma za ka je ka yi sana'arka ko ka je gidanka za a iya maka wulakancin da ya fi wannan kuma ba abin da zai faru. Abin da muke cewa shine idan sun neme shi bai bayyana ba, ina warrant, ina takarda daga kotu ko kuma daga 'yan sanda, ina takardar da ta nuna cewa ya ƙi zuwa ɗin, sai su bayyana ta. Don haka mu muna gani akan cewa wannan duka ba tsari ba ne. Sannan kar ka manta lokacin da suka je, waɗanda suka yi ƙoƙarin su tambaye su shin menene dalilin zuwan ku ku kama shi, cewa suka yi duk wanda ya tsaya a gaban su za su harbe shi. A ce ɗan sanda da ya kamata a ce shi yake kare doka shi yake yin wannan abun, kai ka san cewa da walakin gora a miya. Wannan abun ba wai magana ce wai ta ko yaƙi yin wani abu ba, magana ce kawai ta ana nema a wulaƙanta shi.
Na'am, to Malam Isa Sunusi, kai da ƙarshe menene kiran ka ga hukumomin tsaro da kuma ita gwamnatin Najeriya?
To muna Allah wadai da wannan abun, sannan muna cewa ya kamata su sake shi. Sannan idan suna zarginsa da wani laifi su tuhume shi a gurfanar da shi a gaban kotu, ya je ya fuskanci shari'a. Sannan mu muna da kakkausan suka, sannan muna ganin ana yi masa wannan bita da kullun ne saboda ayyukan da ya yi na yaƙi da cin hanci da rashawa da bankaɗo badakala iri-iri a gwamnatin jihar Kano da ta gabata. Don haka ya kamata su sani akan cewa kowa ya san abin da yake faruwa kuma ya kamata su daina, domin ba wanda ya fi ƙarfin doka, ko shi IG ɗin bai fi ƙarfin doka ba. Don haka dole ne 'yan sanda su gyara tafiyarsu, su gyara ɗabi'arsu, su gyara aikinsu, su daina irin wannan shiga harkoki da suka siyasa ana amfani da su ana wulaƙanta mutane.
Tun ma muna godiya da aka kasance da DW Hausa, Malam Isa Sunusi.
DC.
L Hausa, Hausa, Hausa.